Masu sharhi kan al'amuran yau da kullum na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu daban-daban kan makomar Shugaba Muhammadu Bazoum, wanda za a iya cewa har yanzu yake kasancewa ƙarƙashin kulawar sojojin juyin mulki tun bayan kifar da gwamnatinsa. Wasu dai na ganin cewa rashin yin murabus ɗin Shugaba Muhammadu Bazoum ɗin kusan shi ya janyo masa wannan matsala. A gefe ɗaya kuma wasu na ganin cewa bai kamata dama Bazoum ɗin ya yi murabus ba, kasancewar ƙungiyar ECOWAS ta yi iya yinta da kuma ƙaƙaba ma ƙasar ta Nijar takunkumi. Ana ganin idan Bazoum ɗin ya ce zai yi murabus, tamkar ya kunyata ƙungiyar ta ECOWAS ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha tamu mai albarka. Idan yanzu kuka fara zuwa, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora suke zuwa gare ku cikin sauƙi. Yanzu haka dai hankula sun karkata dangane da makomar Shugaba Muhammad Bazoum, wanda ake ganin cewa yanzu haka ya kwashe kusan watanni 3 a hannun sojoji. A wannan sati wata majiya dai ta tabbatar da cewa Shugaba Bazoum ɗin an yi yunƙurin kuɓutar da shi ko kuma yunƙurin tserewar da ya yi hannun sojoji. Sai dai kuma hakan ya ƙara janyo tsaurara matakan tsaro. Duk da yake dai majiyar ba ta bayyana su wanda suke da hannu a ƙoƙarin kuɓutar da Bazoum ɗin ba. Yanzu haka dai gwamnatin sojin Nijar ɗin ta ƙara tsaurara tsaro da kuma ƙara mataki, wanda majiya ta tabbatar da cewa a waccan rana da aka yi yunƙurin kuɓutar da Bazoum ɗin an ƙara wato tsaro sosai, kuma yanzu haka Bazoum ɗin sai da aka kai shi gidan kaso a wancan rana. Yanzu haka dai kuma majiyar ta tabbatar da cewa Shugaba Muhammadu Bazoum ɗin na fadar gwamnatin ƙasar ta Nijar kuma a ƙarƙashin kulawar waɗannan sojojin juyin mulki. Wasu dai na ganin cewa tun bayan da aka kifar da gwamnatin ta Bazoum baya cikin wato yanayi mai kyau shi da iyalansa, kamar yadda muka kawo muku rahoton cewa ɗaya daga cikin 'ya'yan na wato Shugaba Muhammadu Bazoum dai sojojin sun tsare shi kuma har ma suka tura shi gidan kurkuku, sai dai kuma daga bisani kotu ta ba da belinsa. Yanzu haka dai al'amura na ci gaba da dagulewa a ɓangaren jam'iyyar PNDS Tarayya, wacce ta kasance jam'iyyar Muhammad Bazoum. Yanzu haka kuma ana sa ran dai jam'iyyar ta Bazoum ɗin za ta ƙara ɗinkewa domin dai ganin yadda za ta iya ceto Bazoum ɗin daga hannun waɗannan sojoji. Duk da yake dai zuwan sojojin ya sa an rushe duk wani abu da ya shafi wato a muƙamin siyasa ko kuma farar hula. Ya kasance a yanzu haka sojoji ne ke ci gaba da gudanar da gwamnati a Nijar. Babban dai abin da ya fi ba duniya mamaki shine yadda 'yan ƙasar ta Nijar ke ci gaba da goya ma sojojin baya da kuma wato mara musu baya ƙwarai da gaske. Hatta kai daga ɓangaren jam'iyyar PNDS Tarayyar an fara samun ɓallewa, sai dai kuma har yanzu akwai dubun dubatar masoyan Shugaba Muhammadu Bazoum ɗin da ke jinjina gare shi kuma suke kiran da a sake shi.